Ga jerin manyan 'yan siyasar Najeriya guda 10 na yanzu wa'anda fa suna da ƙarfi sosai a siyasar Najeriya. A lamba na 10 muna da Rabiu Musa Kwankwaso, jagoran NNPP. Wannan bawan Allah babba ne a siyasar Najeriya, musamman arewacin Najeriya, ba ma kamar Kano. Ana ji da shi fiye da duk yanda kake tunani. A lamba na 9 muna da Babajide Sanwo Olu. Wannan bawan Allah fa shine gwamnan jihar Lagos, jagoran jiha mafi ƙarfin tattalin arziki a ƙasar baki ɗaya. Wannan gwamnan ana ji da shi, na hannun daman mutumin ne. A lamba na 8 kuwa muna da Peter Obi, jagoran Labour Party. Haka zalika shi ma fa wannan babba ne a cikin 'yan siyasar Najeriya. Wa ya sani ma ko su ne za su ci zaɓen 2027? Shi ma fa ana ji da shi. A lamba na 7 muna da Atiku Abubakar. Ka san a 'yan siyasar Najeriya akwai wa'anda da ka kira sunan su ba kai ka ce komai ba, to wannan yana ɗaya daga cikin su, babba ne wa'anda yake can sama sama. Kana a lamba na 6 muna da Abdulrahman Abdulrazak, gwamnan jihar Kwara, shugaban NGF. Wannan bawan Allah shi ma babba ne a siyasar Najeriya, ana ji da shi fiye da duk yanda kake tunani. A lamba na 5 kuwa muna da Wike, ministan babban birnin tarayyan Abuja. Wannan bawan Allah ana ji da shi sosai, yana ta yin yanda ya ga dama abin sha babban birnin tarayya, duk fili sun zama nashi, yana hutawan shi iya san rai. Kana a lamba na 4 muna da Tajuddin Abbas, kakakin majalisar wakilai. Haka zalika shi ma fa wannan bawan Allah ana ji da shi, babba ne a siyasar Najeriya, yana ɗaya daga cikin wanda suke faɗa a ji. A lamba na 3 kuwa muna da Godswill Akpabio. Wannan bawan Allah fa shine shugaban majalisar dattawa. Haka zalika babba ne shi ma da ake ji da shi fiye da duk yanda kake tunani, kana na hannun daman mutumin ne. A lamba na 2 kuwa muna da Kashim Shettima, mataimakin shugaban ƙasa. Wannan bawan Allah babba ne, ana ji da shi fiye da duk yanda kake tunani, musamman a arewacin Najeriya. Sai daga ƙarshe a lamba na 1 muna da Bola Ahmed Tinubu. Wannan bawan Allah babba ne a ƙasar mu, shugaban ƙasar mu Najeriya, shugaba guda ɗaya wanda yake yin abu yanda ran shi yake so, ya wayi gari duk abin da ya ga dama shi zai yi, yana ta nuna mana so da ƙauna iya san ran.